Ikon Allah, maza aka sani da jiran mata, amma wayo mace ce take jira namiji. Dan Allah yaya ka fito mu tafi. Yaya dan Allah ka fito mu tafi.
Matsala ta da ke gaggawa, sauri sauri, na rasa saurin me kike yi, Allah Allah kike yi kawai.
Ka san dai na yi latti a asibiti, so nake in saurin tafi asibitin.
Wai saurin da kike yi, shin asibitin kike so ki je ko kuma a'a sauri kike dai ki je gurin ƙawar ki Rufaida?
Kamar ka sani. Wallahi ka san na yi kwana biyu ban je na ganta ba, so nake in aka gama da ni a asibiti sai in je wurin su Rufaida.
Yanzu kika faɗi gaskiya. To ya kika gani?
Ka haɗu fa. Ina ma ka gaya min da ni wasu in shige irin naka.
Allah ko?
Yi mana.
Yanzu mu je dai, mu je dai.
Na ji gaba ki ɗaya kayi shiru, ba ka ko magana.
Ba komai wallahi. Wato, mai da kin san wani abu.
Sai ka faɗa.
Zamantakewa na da ke ne yake mun daɗi sosai. Yanzu duk duniya babu abin da na fi so irin ki. Yanayin zamantakewar mu yana mun daɗi saboda kullum ina kasancewa cikin farin ciki.
Ni da kaina ina bala'in son ka, ina ƙaunar ka. San da nake maka ba zai taɓa misaltuwa ba.
Yanzu burina kawai in ga kin haihu kin sauka lafiya, kuma zan so a ce ɗan da zaki haifa ko ƴar da zaki haifa yayi kama da ke.
Ba wani. Ni da jiya ina jin ka ce za ka ƙara aure.
Wa? Ni? A'a, wasa kawai nake miki. Ai ko da zan yi aure ba yanzu ba to. Sai na ga kin haifi 'ya'ya ɗai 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 guda uku. To a lokacin idan zan ƙara to, idan ma ba zan ƙara ba dai to.
Za ka ma ƙara ba insha Allah.
Eh to, ba na ce ba dai, tunda abu ne da Allah ya umarce mu da mu yi. Idan damar hakan ta samu babu makawa.
Hai, na gaji. Yau gaba ɗaya likitan ma baya sauri.
Wallahi ni na ji nake kamar in tashi in tafi in daina ganin likitan.
Ki bar ganin likita kuma? Ai gwara ki haƙuri ki gan shi don saboda layi ya kusa zuwa kanmu.
Wallahi so nake in biya ta gidan ƙawata ne shi yasa.
Salamu alaikum. A'a! Umaira, amarci ta ango.
Sannu da zuwa.
Lafiya kalau. To ina Abdulmalik ɗin kuma?
Yanzu ya zo ya ajiye ni ya koma, amma zai dawo da yamma ya ɗauke ni saboda zan biya ta gidan su ƙawata ne zai ɗauke na wajen.
Masoya, lalle Abdulmalik na ji da ke sosai.
Ba dole ya ji da ni ba. Ke ma ai na san Umar yana ji da ke.
Ni? Umar yana can yana zumuɗin amaryar da zai mun sabuwa, kina cewa yana ji da ni.
Yaushe kuka yi auren da har ma zai miki kishiya? Naga ko haifuwan farko ma ba ku yi ba? Ni ko na gode wa Allah. Saboda ni Abdulmalik ya ce ba yanzu zai min kishiya ba. Sai na haifi uku a gidansa tukun. In ma zai yi ma kenan.
Ni mijina ya min alƙawari kan ya aure ni ba zai taɓa mini kishiya ba. Amma magana nake muku yanzu kishiyoyi na har biyu, kuma ƙarshen wannan watan ta huɗu ma tana shigowa.
Ku yi haƙuri fa. Ni nawa miji ya bambanta da sauran mazaje.
Ai wannan kaɗan ne daga cikin halin mazan yanzu, musamman ma mazan wannan lokaci da ruwan ido ya musu yawa.
Haba ƙawata, ki daina yaban mijinki haka. Ko ba ki bace Humaira Usman, mata Abdulmalik Abdullahi, wanda aka ɗaura auren ku 17 ga watan 8, 2017 a unguwar Fagge, layin Wafa. A gida mai lamba 40 kusa da gidan zuma. Ko ba ki bace?
Ni ce, sai menene?
Ba na so na ƙara jikin yaba mijinki a gabana, domin idan kika kuma yaba mijinki, zan nuna miki kuskurenki.
Ke kin isa ki hana ni yabon mijina? Wallahi baki isa ki hana ni yabon mijina ba.
To wallahi tallahi kin jawa kanki zama da kishiya, kuma ba kowa bace kishiyarki illa ni. Zan shigo gidan mijinki nan ba da daɗewa ba a cikin wannan ƙarshen wata.
Kariya kike, wallahi tallahi baki isa ki shigo gidana ba, ko da boka ko da malam kin yi kaɗan ki shigo gidana wallahi.
Zan shigo gidan mijinki ba boka ba malam nan ba da daɗewa ba sai kawai ta hanyar
Tugu kuma? Tugu. Dan Allah ku ya haƙuri.
Kin yi ƙarya.
Haba dan Allah.
Boka ko malam wallahi na Mun zo da Allah ku
Mun zo ganin likita ne fa. Ba wai hayaniya muka zo yi.
Malik, yanzu za ka yi aure, shi ne za ka ɓoye mu.
Wai wane ne zo gaya miki cewa wai ni zan ƙara aure? Kin ga ƙwaƙƙwaran budurwa wannan ba ni da ita ba tana har a ce wai akwai wacce zan aura.
Malik, mun haɗu da ita a asibiti. Ta gaya mun za ku yi aure da ita nan da ƙarshen wata.
A'a, wallahi ƙarya ta miki. Kawai dai ta yi miki ƙarya ne amma wallahi ba gaskiya ba ne wannan magana. Babu wata wadda muke alƙawarin aure da ita.
Shi kenan Malik, tun da haka kace, na san dai abin da zai tabbatar min da haka sai mun je nan da ƙarshen wata. In har baka yi auren ba shi ne zai tabbatar min akan cewa zancen ta ba gaskiya ba ne.
Shikenan. Sai ki bari mu gani Allah ya kai mu ƙarshen wata. Ba yau muna 3 ga wata ba? Sai ki jira ki gani idan ƙarshen watan ta yi na ƙara aure to. Na fa ina dai kan bakana da na gaya miki. Na riga na alƙawarin ba zan ƙara aure ba sai kin haifi ƴaƴa ɗaya ɗaya guda uku. To daga nan kuma in zan ƙara to kuma ya ne kuma to.
Shi kenan Malik, na yarda da kai saboda baka taɓa min karya ba.
Yanzu hankali ki ya kwanta? Allah tashi ki bani abincin ci.
Me zai hana ka yi wanka tukun sannan ka zo ka ci abinci?
Sai fi daɗi dai idan na ci abincin sai in je in yi wanka. Kin ga normal kenan.
Tugu, tugu, tugu ne tugu.
To wallahi tallahi kin jawa kanki zama da daɗewa ba sai kawai ta hanyar tugu.
Ƙawata kenan. Amma wallahi kin bani mamaki. Akan wata ta yi miki kurarin banza da wofi, kuma sai ki ji tsoronta?
Ke din baki ganta ba ne, kuma baki ga a yanayin da take magana ba. Wallahi ko da ke ce sai kin ji wani abu a ranki.
To ai ko bari in gaya miki. Sai dai in da gajiya zuwa ƙarshen wata, dama akwai wata ƙullalliya a ƙasa. Amma in ba don haka ba, daga jiya zuwa ƙarshen wata kuma a ce aure zai ƙullu? Ki yi tunani mana.
Wallahi ni ma haka da na yi tunani. Amma da na tambaye shi sai ya nuna min bai san ta ba.
Wallahi ƙawata, kuri ne kawai. Barazana take miki. Ƙawata ki kwantar da hankalinki. Wallahi, wallahi babu wadda ta isa ta shigo miki gida. Don wannan kurarin banza ne da wofi kawai take miki. Amma bata isa ta shigo gidanki ba. Ta miƙe ƙafa. Ba a yi ta ba.
Kin san me? Wallahi tallahi ke baki ganta ba ne. Wallahi kyakkyawa ce. Son kowa, kin wanda ya rasa.
Ki manta kawai ƙawata. Wannan ba zai rasa nasaba da bin bokaye da malamai ba. Ke dai kawai ki ta addu'a. Allah zai fitar da ke. Kin san idan mutum yana addu'a, komai tsanani Allah yana kawo sauƙi. Amma ita bata isa ta yi miki komai ba.
Ko kaɗan. Kin san me ta ce min?
Sai kin faɗa.
Ta ce mun ba boka, ba malam. Wai ta hanyar tuwo za ta shigo gidana.
Tuggu.
Tuku.
Kwantar da hankalinki ƙawata. Ki manta kawai. Akwai mafita.
Mafita?
Mafita.
Menene mafita?
Tuggu.
Tuku?
Tuggu.
Kawata kenan. Wallahi har kin ban dariya.
Dariya na baki?
Yi mana. Kin san wallahi kin san wani abu.
Kin gani je ki kawo min lemo. In sha.
Dan Allah ki tsaya. Ni kin san yadda nake son mijina? Ba na son wata ta ƙwace min shi. Kuma kin san dai da ke na dogara. Dan Allah da Annabi duk yadda zaki ki taimaka min, ki taimaka min.
Ki kwantar da hankalinki. In dai ina nan. Ba ta isa ta shiga gidan nan ba.
Wallahi na ji daɗi, na gode. Kin san zaune bari kawo miki abin sha.
Ah, sai kin faɗa?